من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi, 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo da 17 ko 18 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya. Kamar yadda muka saba, wannan shine majalisi na bakwai a cikin majalis na tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci na Khalid bin Walid da yake nan bakin ruwa, Kaduna. Kuma muna cikin suratul Nisa, mun tsaya aya ta 85, za mu tashi aya ta 86. Sai dai kafin nan akwai tambayoyi kamar haka. Wannan mai tambaya ta farko tana cewa, a taƙaice abin da take cewa, mijinta Allah ya mai rasuwa, to tana yana da aboki ko kuma amini. To sai bayan ya rasu ta gama takaba, sai matar abokin nasa take ba shi shawara cewa ya aure ta. Kuma ita kanta har ta zo ta same ta gida ta kwadaitar da ita cewa ta daure ta auri mijinta. To kuma har Allah subhanahu wataala ya kaddara aka yi auren. Ta ce kuma bayan an yi auren sun samu zaman lafiya, amma daga lokacin da ta fara haihuwa, to sai ita waccan ta fara ce ma 'ya'yan da ta haifa 'ya'yan cin amana ne, ko kuma 'ya'yan auren cin amana, ma'ana auren da aka yi aka same su aure ne na cin amana. Ita ma tana ce mata matar cin amana. To mijin ya ƙoƙarin hana ta, amma ta ƙi hannuwa. To shine mijin ya ce ya yi alkawari in ta ƙara ce mata, ta ƙara ce ma 'ya'yansa 'ya'yan cin amana, to a faɗa mai, in an faɗa mai kuma zai sake ta. To ita da ta yi rantsuwan cewa in dai ta ƙara ce ma 'ya'yan 'ya'yan cin amana ko 'ya'yan auren cin amana za ta faɗa masa. To amma ga shi ba ta yi rantsuwa akan haka. To amma kuma bata faɗa mai ba, kuma ita wannan matar tana ci gaba da faɗan haka. To farko ita wannan baiwar Allah bai kamata ta faɗa mai ba, saboda in ta faɗa mai zai iya kaiwa zuwa ga saki. Ko da ta yi rantsuwa, to idan mutum ya rantse cewa zai yi abu, sai ya ga cewa rashin yin abin shi ya fi alkhairi, ko ya ce ba zai yi abu ba, sai ya ga cewa yin abin shi ya fi alkhairi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutum ya kafara kada ya aikata wannan abu, ko kuma ya kafara ya aikata in cewa ba zai yi ba, to ya kafara ya aikata. Balantana wannan da yake da alaka da rabuwar aure, auren kuma kawai wanda yake ita ta yi sanadiyar kika auri mijinta, ki ba ta uzuri, kishi ne, insha Allah wata rana za ta daina. Saboda kila ita bata haihu ko kuma ta haihu dai tana ganin yanzu kila ƴaƴanki sun fi nata yawa, ki mata uzurin kishi. Ita kuma wacce da take cewa auren cin amana, to idan auren cin amana ne, wa ya ci amana? Ita ta ci amana, tunda ita ta hada auren ko? Da ce ba ita ta hada ba sai ta ce an ci amana, kuma ko da ba ita ta hada ba, ba wani maganar cin amana. Allah ya riga ya haramta ka aure duk wata mace da take ba ta cikin matan da aka haramta ka aure su.
To daga cikin matan da aka haramta ka aure su ba a ciki babu kawar matarka. Bayan da Allah ce ba ka aure kawar matarka. Ina fata an gane. Saboda ka ke kin yi abu kuma yanzu kamar kin nuna imanin ki daman bai kai ba. Saboda ya kamata ta ji tsoron Allah ita wannan matar, ta gane cewa shi aure kaddara ne. Idan Allah ya rubuta cewa wani zai auri wance, to ko da dalili ko ba dalili sai auren ya tabbata. Kuma wannan maganar take ba zai fasa auren ba, ba zai sa a ce an warware auren ba. Allah kiyaye mu. Sai tambaya ta biyu, wannan yana tana cewa yarinya ce karama ake mu kitso. To yarinyar tana kuka, sai kuma Allah ya mata rasuwa ana cikin kitson. Bayan ta rasu sai ita mahaifiyar yarinya take cewa daman ba ta da lafiya, amma kada ta faɗa ma kowa, ta goya ta tafi ita gida. To shine take tambayar ita abin yana damunta, yanzu ta yi kisa kenan ko kuwa? To kitso ba duka ba ne, kuma al'ada abin da aka sani yau da gobe kitso bai kawo mutuwa. Ba taɓa jin cewa amma mutum kitso ba kitson ya sa ya mutu. Wannan yana cewa dai kamar yadda mahaifiyar ta faɗa ya nuna cewa ba ta da lafiya ne. Kuma daman ga al'ada yara ƙananan ana musu kitso suna yin kuka. To Allahu a'lam, wannan yana nuna cewa baki da hannu wajen mutuwarta. Rashin lafiyar ne kama ta, Allah ya ɗauki ainihin ranta a lokacin da ake mata kitso. Sau da ba za a ce kin kashe ta ba ko da kisan ainihin kuskure. Sai dai ki yi istighfari, ki ainihin ƙara koma zuwa ga Allah. Sai tambaya ta uku, wanda yana cewa mutum ne yana azumi sai amai ya taho mai, da aman ya taho mai sai kuma ya haɗe shi. To me hukuncin azumin wanda ya haɗe miyan abin amansa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man zara'ahu alqai'u, duk wanda ainihin amai ya ainihin faɗo mai ba tare da shi ya ƙaƙaro shi ba, to azumin shi na nan. Azumin shi na nan. Amma idan mutum wa man istaqa'a fa alaihi alqada, amma wanda ya kirkiro amai ya sa hannu ya ƙago aman, to wannan zai biya bashin azumi. To idan kuma haɗiyewa ne shi ma haka, idan aman ya taho kuma sai ya koma da kanshi, kai baka san ma ya aka yi koma ba, to wannan azumin kana nan. Amma idan ya taho ya shigo bakinka da gangan ka mai da shi, to azumin ka ya karye. Saboda wannan shine, idan mutum da gangan aman ya zo bakinsa ya mulmula ya haɗe, to wannan azumin shi ya karye. Amma idan ba da gangan ba ne ya zo bakinka kuma kana ƙoƙarin ya zubar da shi sai kuma ya ƙara komawa, to wannan azumin ka yana nan, wallahu a'lam. Na'am, sai Allah ce ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu minallahi haditha. Allah babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Allahu zai zama shine mubtada. Jumla ta la ilaha illa huwa ita ce khabar na wannan mubtada din. Allah babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Duk wani wanda aka bauta mawa to an bauta mai ne akan ƙarya da rashin cancanta. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Domin abin da ke sa a bauta ma wani shine ya zamto shi yayi halitta, kuma shi yake azurta halitta, kuma shi yake raya halittar, kuma shi zai kashe halittar.
To ba wanda koye wannan sai Allah shi kadai ko? Allah shi kadai shi ya halitta. Arzikin da halittun suke ci gaba ɗayansu shi kadai yake azurta su. Shi kadai yake ba su iskar da za su sha. Shi kadai yake ba su ruwan da za su ainihin sha da iskar da za su shaƙa. Rayuwarsu da numfashinsu shi kadai ya ba su shi. Shi kadai ne in ya ga dama zai kashe su, kuma shi ne zai tada su. Saboda a hankalce shi kadai ya zama wajibi a mumini a bauta mai. Babu zalunci mafi girma kamar ka ɗauko wanda bai yi komai ba ka haɗa shi da wanda ya yi komai. Afaman ya khuluqu kamar la ya khuluqu? Shin ka haɗa wanda ya yi halitta da wanda baya halitta? Ba abin da mutum ya yi, ba cas ba as, bai kashewa bai rayawa, la yamliku li nafsihi naf'an wala darran wala hayatan wala nushura. Shi karan kanshi bai mallaka ma kansa amfani ba ko cuta ya tunkuɗe ta, ko rayuwarsa shi kanshi ba a hannun shi take ba. In ya mutu bai san sanda za a tada shi ba, to ya za a ce kuma shi ma ya zama abin bauta? To Allah shi kaɗai ne ya cancanci a bauta mai. Wannan kalma ta la ilaha illallah ita ce tushe na musulunci. Hiya kalimatul islam al'ula wal akhirah. Ita ce kalmar musulunci ta farko kuma ta ƙarshe. In zaka shiga musulunci ita ake so ka fara faɗi. In zaka bar duniya ita ake so ka ainihin faɗa a ƙarshe. Kuma duk wani abu na musulunci an gina shi ne akan la ilaha illallah. Babu kalma mai nauyi mai girma kamanta. Akan ta ne ake ƙulla alaƙa ta soyayya. Biha nuwali wa li ajliha nu'adi. Akan ta ne ake son wanda ake so. Akan ta ne kuma ake ƙin wanda ake ƙi. Saboda ita ne Allah ya ainihin yi ma aljanna kwalliya kuma ya kunna wuta. Min ajliha zuyyinatil janna wa su'iratil jahim. Saboda la ilaha illallah ne aka aljanna kwalliya, saboda ma'abuta la ilaha illallah su shiga su more. Kuma saboda ita ne aka banka wuta aka kunna ta, saboda wanda suka kafirce mata su babbaku. Allah kiyaye mu. Saboda wannan kalma tana da girma. Imam al-Hakim ya rawaito hadisi da Ibn Hibban. Annabi Musa ya roki Allah cewa ya bashi kalma ko wani zikiri da yafi kowane zikiri girma da mahimmanci da lada. Sai Allah subhanahu wataala ce, ya Musa, qul la ilaha illallah. Ka dinga cewa la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ke cewa kullu ibadika yaqulu la ilaha illallah. To ai duk bayanka suna faɗan wannan. Wannan karatu ne kowa ma ya san shi. Ka san mutane wani zubin sun fi son lakani ko wata addu'a da ba su taɓa ji ba ko? To sun fi ainihin natsuwa da ita. To sai Annabi Musa ya ga to ai kowa ma ya iya la ilaha illallah. Sai Allah subhanahu wataala yake ce mai, inda za a haɗa sammai guda bakwai wa amiruhunna ghairi, da duk wanda suke raya sammai guda bakwai ɗin banda Allah, mala'ikun da suke ciki gaba ɗaya da halittun da ke ciki da kuma kasai bakwai da abin da ke ciki na halittu da ruwa da duwatsu, duk a sa su fi kiffa a ɓangare ɗaya, a kawo la ilaha illallah ita ma a ɗaura ta a ɓangare ɗaya a auna, ya ce la rajahat bihinna la ilaha illallah. Da sai la ilaha illallah ta rinjaye su, nauyinta sai ya fi nauyinsu. Sammai bakwai da ƙasai bakwai da duk abin da ke ciki, la ilaha illallah ta fi su nauyi. Saboda babu wani zikiri, afdalu zikir shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haka Imamu Ahmad da ashabu sunan sun ruwaito hadisi na wanda ake cewa hadisu sahibul bitaqa. Wani bawan Allah ranar tashi alkiyama za a kamo shi a zo da shi cikin mutane, wa yuftahu lahu wa yusharu lahu 99 sijillan, kullu sijillin madda albasar. Sai a buɗe mai fayil na laifuffuka da yayi, takaddun laifuffukansa, kowace takadda iya ganinsa, kowace laifi ne a ciki. A tambaye shi, kana da uzuri? Yace babu uzuri. Wannan laifin naka ne ko ba naka ba ne? Yace nawa ne. Ko an ma rumtu ne, an rubuta ma abin da baka yi? Yace a'a, duk abin da ke ciki nayi. To kana da wani kyakkyawan aiki da kai wanda in an gwada da wannan zai iya rinjayar shi? Yace babu. Ya tabbatar da cewa ya halaka. Sai Allah ce a bala inna laka indana hasana. A'a, mu kana da wani kyakkyawan aiki da muka koyi ma, kai baka san shi ba.
Sai a ɗauko mai wata bitaqa maktubun alaiha la ilaha illallah. Sai aka wani ɗan kati, wani ɗan ID card ɗan ƙarami wanda bai fuka sa a jihu ba, amma an rubuta la ilaha illallah. Mana wannan bawan Allah yana da tauhidi, ingantaccen tauhidi, ya faɗi la ilaha illallah, ya san ma'anarta, ya san sharɗanta, kuma ya kiyaye ta bata lalace ba har ya mutu da ita. Sai ce ya Allah, ya za a yi a gwada wayannan takaddun guda 99 da kuma wayannan yar bitakar ƙwaya ɗaya? Sai Allah ce bari dai a gwada. Sai a sa la ilaha illallah fi kiffa, sai a sa la ilaha, sai a sa wannan takaddun su ma fi kiffa. Mana a ɓangare ɗaya la ilaha illallah, ɓangare ɗaya kuma wannan takaddun da aka cika da laifuffuka. Sai a gwada, ana gwadawa sai fasaqulatil bitaqa wa tashatis sijillat. Sai wannan bitaka, wannan katin ɗan ƙarami da aka rubuta la ilaha illallah, sai yayi nauyi, yayi rinjaye, sai wannan takaddun gaba ɗaya su zama fake-fake babu nauyi. Allah ya ce ba abin da yafi sunana da tauhidi ainihin nauyi. To wannan ita ce la ilaha illallah, kalma mabudin shiga musulunci kenan. Da ita ce zaka shiga aljanna. In kana neman mabudin aljanna, to ka tabbatar la ilaha illallah ka tana nan garau, babu tsatsa, baka mata rauni ba da shirka karama ko babba. Ko da mutum ya shiga wuta, in dai ya mutu da tauhidi, to akwai ran da zai fito. Allah ya kiyaye mu da shiga wuta din. Amma dai ana so ka gane muhimmancin tauhidi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cikin hadisin Bukhari da Muslim, yana cewa bayan 'yan wuta sun shiga wuta, zai zo ya fara ceto. Zai yi ceto kashi na farko da kashi na biyu da kashi na uku. A koda yaushe in ya je yake cewa fa aqa sajidan li rabbi, zan faɗin yi sujjada a ƙarƙashin al'arshi. Fa yuqalu ya Muhammad irfa ra'sak wa sal tuta washfa tushaffa. Sai ya ce ya Muhammad, dago kanka, ka roƙa za a baka, ka nemi ceto za a ma ceto, za a baka ceto. To haka manzo Allah zai dinga neman ceto ana bashi, yana neman ceto ana bashi, har ƙarshe in ya zo ainihin karo na ƙarshe sai ce ya rab i'dhan li fi man qala la ilaha illallah, ka bani izini wanda ya taɓa cewa la ilaha illallah a fito da shi daga wuta. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa izzati wa jalali wa kibriyai la ukhrijanna minha man qala la ilaha illallah. Allah ce ina rantsuwa da girma na da buwayata da ɗaukaka ta sai na fito da duk wanda ya ce la ilaha illallah. In dai mutum ya faɗi la ilaha illallah kuma ya mutu a kanta, to lallai ba zai dawoma a wuta ba. Saboda wannan kalma ta la ilaha illallah babba ce, ita ce babban zikiri kuma ita ce babbar kalma wanda ya kamata mutum ya bata muhimmanci, ya san ma'anarta. Sai Allah ce la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi, kuma lallai Allah zai tara ku ila yawmil qiyama. Lafazin jama'a ya ta'adda bi nafsihi, akan ce jama'ahum yawmal qiyama, zai tara su ran tashar qiyama. Amma da ya kawo ila, kaman bammanahu ma'ana yahshurannahum, ai zai tara su, summa yahshurannahum ila yawmil qiyama, zai tattaro su zuwa ga ranar tashin alqiyama. An ce ma kiyama kiyama ne saboda yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, rana ce ta tsayuwa. Saboda tsayuwar da za a yi a daɗe a tsaye, sai aka sa ma ranar gaba ɗaya yawmul qiyama, ranar tsayuwa. Ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Wannan tsayuwa ce mai ban tsoro, tsayuwa ce da ya kamata ka shirya mata. Har ma malamai suke cewa ɗan adam yana da tsayuwa guda biyu a gaban Allah. Idan ya kyautata tsayuwa ta farko, to insha Allah tsayuwa ta biyu za ta mai sauƙi. Wace tsayuwa ce ta farko? Tsayuwa ta farko shine sallah. Sanda ka tsaya za ka yi sallah, tsayawa kai a gaban Allah. To in ka kyautata wannan tsayuwar, ka yi ta da kyau, ka hararo girman gaban wanda ka tsaya, girman wanda ka tsaya a gabansa, ka tsaya da kyau babu soshe-soshe, ka mai da hankalinka, ka gane cewa tsayuwa ce tun da kake zuwa gurare ka tsaya. Ka je ofis ka tsaya kana neman takarda, ka je wajen hakimi ka tsaya, ka je fada shugaban ƙasa ka tsaya, ka je fada sarki ka tsaya. Duk inda ɗan adam yake zuwa ya tsaya a rayuwar shi ta duniya, babu guri, babu tsayuwa mafi girma, mafi mahimmanci kamar sanda ka tsaya gaban Allah ka ce Allahu Akbar. Ya kamata ka ba ta muhimmanci fiye da kowace tsayuwa. Idan mutum ya kyautata wannan tsayuwa, to insha Allah Tsayuwar da zai yi ranar tashin alkiyama gobe za ta mai sauƙi. Allah ya sauka mana. Allah ce la raiba fihi. Wannan ranar babu kokonto a ciki, babu shakka a ciki. Magana game da tashin alkiyama ana lalai ba ne cikin duhu. Ya kamata musulmai su san wannan. Kawai wani ce ma ai ba wanda ya je lahiran ya gani. Kawai wani ce ma ai gani. Wannan kafirci ne. Isa Allah ce la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fi. Babu shakka, tabbas kaman ga munan a tsaye a gaban Allah. Allah samu dace. Allah ce wa man asdaqu minallahi haditha. Waye ya fi Allah gaskiyar zance? Babu. To tunda ya ce za a tashi, za a tashi. Daman shi ya halitta ko? Shi yayi duniyar kuma ya buga mata ai stamp cewa akwai ran da zai rugurguza duniyar gaba ɗaya, kowa ya ainihin kama gabansa, a shige ƙasa a matsayin an mutu. Sannan ran da ya ga dama kuma thumma idza sha'a an sha, ran da ya ga dama ya ce a fito kuma wallahi dole a fito, ba wanda ya isa ya ce ba zai fito ba. Allah samu dace. Sai Allah ce
فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا.
Na'am.
أتريدون أن تهدوا من أضل الله
Na'am.
ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله. فإن تولوا فخذوهم وقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم. فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها. فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم وقتلوهم حيث ثقفتموهم. وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce fama lakum fil munafiqina fi'atayn. Me ya same ku ya ku mu'minai?
Kuka zama fi'atayn, ƙungiya biyu, masu ra'ayi biyu, fil munafiqina, game da al'amarin munafiqai. Allahu arkasahum bima kasabu, alhali Allah ya mai da su baya, ya mai da su inda suka fito, kafirci kenan, bima kasabu, saboda abin da suka aikata. Da sun ce sun musulunta, amma sai suka yi laifi, sai aka mai da su baya. A turiduna an tahadu man adalla Allah, shin kuna son ku shiryar da wanda Allah ya batar? In Allah ya batar da mutum, ba mai iya shiryar da shi. Allah kiyaye mu. Wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Duk wanda Allah ya batar, to da dai ba za ka samu hanya da za ka shiryar da shi ba kai. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. To malaman tafsiri suna da maganganu guda biyu a taƙaice mafiya shahara game da wayannan munafikan, suwa ake nufi. Magana ta farko shine abin da Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito cewa lokacin da aka fita yaƙin Badar, yaƙin Uhud afwan, har an tafi hanya, sai Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya ja daga, ya ziga wajen mutum 300 cewa kasu ji yaƙin nan. Ka san gwara a ce tun a gida ba su fito ba ko? Amma a ce ana kan hanya mutum 300 su ce sun fasa, ko shakka babu wannan zai kashe mu sauran musulmai gwiwa. Wanda suka koma gida, to shine musulmai suke samun saɓani tsakanin su. Wasu na cewa wannan sun yi ridda, sun zama arna, ya zai annabi zai je yaƙi, ku koma ku ce ba za ku yi ba. Wasu suka ce a'a, ba su zama ainihin arna ba, suna nan a musulminsu, amma dai sun yi laifi mai girma. Sai Allah ke cewa fa malakum fil munafiqina fi'ataini wallahu arkasahum bima kasab. Wannan ruwaya ta farko kenan. Ruwaya ta biyu cewa waɗannan mutanen suna garin Makka. Wasu mutane ne a garin Makka suka ce sun yi imani, amma kuma suna cikin mushrikai. Duk harkar da za a yi na shirya ma musulmai makirci, su ma sai su ba da goyon baya, amma kuma suna cewa sun yi imani. To shine ran da aka samu dama a kansu, aka ji labari sun fito za su je wani guri, to sai wasu musulmai suka ce to wayancan fa daman musuluncinsu ba na gaskiya ba ne, ya kamata mu je mu gama da su. Sai wasu suka ce a ai musulmai ne, dan ba su yi hijira ba, mutum ya yi ya musulunta dan bai hijira ba, za ka ce ba musulmi ba ne. To wannan dai shi yasa Allah ya ce fa malakum fil munafiqina fi'atayn. Me yasa ku musulmai kuka zama ƙungiya biyu game da al'amarin munafikai? Sai Allah ya ba da labarin cewa ai sun riga sun koma gidan jiya. Wallahu arkasahum bima kasab. Allah ya mai da su baya zuwa ga kafirci, sun zama cikin dattin su na kafirci saboda aikin da suka yi. Sai Allah ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Su ma saboda ku gane cewa ba musulmai ba ne, waddu law takfuruna, sun yi burin ina kuma ku kafirta bayan kun imani, kama kafaru, kamar yadda su kuma suka kafirta bayan sun yi imani, fatakununa sawa'a, ku zama daidai wa daidai. Ka san mutum ya kafirce, to burin shi kowa ma ya kafirta. Idan mutum ya lalace, burin shi kowa ma ya lalace. Har masu hikima suna cewa mazinaciya ta yi burin ina ma duk matan aure su ma su yi tawaye su koma zina, ka a ce ita kadai ce. Saboda haka su ma wayannan kafiran kullum burin su musulmai su kafirce. Sai Allah ce fala tattakhidhu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah. Kada ku riki masoya daga cikin su, kada ku riki majibinta al'amarinku daga cikin su hatta yuhajiru fi sabilillah, har sai sun yi hijira fi sabilillah. Domin imani da hijira shi yake nuna cewa imanin na gaske ne. Amma kan imani kuma ka zauna cikin arna, cikin mushrikai, kuma duk harkar da za a yi wajen yakar addini kai ma ka ba da goyon baya, a wannan ba da gaske kake ba. Sai Allah ce fa in tawallau, in sun juya baya sun ci gaba da zama cikin mushrikai, sun ƙin hijira, to fa khuduhum, ku kama su, waqtuluhum, ku kashe su, haythu wajadtumuhum, duk inda ku same su. Domin abokin maki maki ne ko? Ya zai ka ce kai kana son Allah kuma kana tare da makiya Allah? Atuhibbu a'da al-habibi wa tad'i hubban lahu, ma dhaka fi imkani, wa kadha tu'adi jahidan ahbabahu, ayna al-mahabbatu ya akhi ash-shaytani? Shartu al-mahabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala mahabbatihi bila isyani, fa idha da'ayta lahu al-mahabbata ma khilafika ma yuhibbu fa anta dhu buhtani. Ya zai ka ce kana son mutum amma kuma kana tare da makiyansa? Ba zai yi ba ko? Yasa Allah ce tunda suka ce suna su sun musulunta amma suna tare da mushrikai, Har in za a yi wani mutum ya za a kawo ma musulmai hari, su ma su ba da gudunmawa, to su ma maƙiya ne. Maƙiyin masoyin maƙiyi maƙiyi ne. Kisa Allah ce fakhuzuhum, ku kama su, waqtuluhum, ku kashe su, haythu wajadtumuhum, duk inda kuka same su. Mun san akwai kafiran da zaman babu yarjejeniya da su, akwai kafiran da kawai kullum ana cikin yaƙi ne, to su nan din da gansu za a kashe su. Wala tattakhidhu minhum waliyyan wala nasira, kada ku riki wani majibincin al'amari daga cikin su, ko kuma wani masoyi ko wani mataimaki daga cikin su. Allah ce illal ladhina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaq, sai dai kadai waɗanda suke da alaka suka koma suka fake suka haɗu da wasu mutane wanda yake bainakum wa bainahum mithaq, tsakaninku da su akwai alƙawari, akwai yarjejeniya ta zaman lafiya. Aw ja'ukum, ko kuma suka zo wajen yaƙi suka zo muku, hasirat suduruhum, kirjinsu ya musu kunci, an yuqatilukum, a ce sun yaƙe ku, ba su jin daɗin yaƙin. Akwai wanda yana garin Makka ya musulunta, an hana shi hijira, an zo za a yaƙi musulmai kuma aka ce shi ma sai ya fita, kamar Abbas ɗan Abdul Muttalib. Lokacin da aka zo yaƙi shi bai sanya yaƙin, amma mushrikai suka matsa cewa lallai sai ya fita. To yasa da aka zo yaƙin, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya haɗu da Abbas kada ya kashe shi, saboda ya fito wajen yaƙin yana kyamar hakan, ba ya zo da niyyar yaƙi ba ne. To akwai wanda zaka ga sun zo auja'ukum hasirat suduruhum, ƙirjin su yayi kunci, an yuqatilukum, a ce suna yaƙar ku, aw yuqatilu qaumahum, ko kuma su yaƙi mutanen su. Sun samu kansu a tsakiya, su ba za su iya yaƙar ku ba, kuma ba za su iya yaƙar mene dangin su ba, kabilar su. To Allah ce walau sha Allahu la sallatahum alaikum falaqatalukum, inda Allah ya ga dama to da ya daura su akan ku su ma da sun yaƙe ku. Ashe akwai mutumin da bai yaƙe ka ba to ba so ya yaƙe ka. Kuma idan kana zaune ba so ka yawaita ma kanka maƙiya, wannan maƙiyina ne, wannan ma maƙiyina ne. Idan wani ya tsaya a tsakiya, shi bai tare da kai kuma bai tare da maƙiyinka, to ka bar shi a yanda yake a tsakiya. Kada kai abin da zaka ziga shi ya koma ɓangaren mene maƙiya. Siyasar musulunci kullum tana ƙoƙarin tahayyid, ma'anar tahayyid a sami yan baromu. Yasa ko da ka zo yaƙin ainihin Khandaq, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tallata ma wasu Larabawa cewa su zo a sulhu da su, su shiga su fita daga cikin wannan taron dangin da aka yi, su zama yan baromu. So kullun siyasa idan mutum ba makiyinka ba ne, to kada kai abin da zai zama mene makiyinka. In ya tsaya tsakiya ko bai taimake ka ba, to alal akalla dai a ce bai taimaki mene makiyinka ba. Bisa Allah ke cewa irin wa'annan kada ku yaƙe su. Fa in itazalukum, idan suka ainihin nisance ku, falam yuqatilukum, ba su yaƙe ku ba, wa alqaw ilaykum salama, amma suka aiko muku da saƙon zaman lafiya, to fa ma ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, to Allah bai sanya muku wani hanya, wani dama akan su ba. Yace satajiduna akharina, amma kuma za ku samu wasu mutanen na daban, yuriduna an ya'manukum, suna so su samu aminci a ɓangaren ku, su aminta da ku, ku aminta da su, wa ya'manu qaumahum, kuma su amintar da mutanen su, samu aminci ta ɓangaren mutanen su. Amma kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha, duk lokacin da aka mai da su zuwa ga fitina ta kafirci da shirka, urkisu fiha, sai ga sun kutsa ciki ana yi da su. To irin wayannan sun riƙe tsanda a tsakiya kenan, suna so su burge kowa, su ce muku suna tare da ku kuma suna tare da makiyanku, ba zai yi ba, dole ka zaɓi ɗaya. Fa in lam ya'tazilukum, idan irin wayannan ba su nisance ku ba, ba su kiyaye ku ba, wa yulqu ilaykum salama, kuma ba su ba ku sako, ba su aiko muku da saƙon zaman lafiya ba, wa yakuffu aydiyahum, ba su kama hannayensu ba daga yakar ku, to fakhuzuhum, ku kama su, waqtuluhum, ku kashe su, haythu thaqiftumuhum, di inda ku same su. Wa ulaikum ja'alna lakum alaihim sultanan mubina. To irin wayannan mutanen masu taimaka ma makiyanku, amma su zo su ce a suna tare da ku, to irin su ne muka sanya muku dalili ko kuma hujja bayyananna, dama bayyananna akan su cewa in kun same su za ku iya kashe su, saboda hatsari ne samuwar su a tsakaninku. Sai Allah ce mi
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Na'am.
ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة.
ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا.
Na'am.
فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة. وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق، بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة، فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة.
Na'am.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين، فصيام شهرين متتابعين توبة من الله.
Na'am.
وكان الله عليما حكيما.
ومن يقتل مؤمنا.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
To Allah subhanahu wataala a wannan ayoyi guda biyu ya mana bayani game da hukuncin kisa, kisa na ganganci da kuma kisa na kuskure. Yace wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Bai kamata ba, wannan korewa ne amma ana nufin hani, kamar da yake cewa ma kana lakum an tu'zu rasulullah. Ma kana li mu'min, bai kamata ba da ɗai ga wani mu'min an yaqtula mu'minan, ya kashe mumini, illa khata'a, ay lakin khata'a, sai dai inda kuskure. Amma da gangan kashe mumini ba aikin musulmi ba ne. Mumini ya kashe dan uwansa mumini, wannan ba aikin sa ba ne, sai dai da kuskure. Ina fata an gane. Yanzu Allah subhanahu wataala zai mana bayanin hukuncin da ya shafi kisa na kuskure da kuma kisa na ganganci. Malaman fiqh suna kasa kisa gida uku, ya kasu gida uku, nau'i uku. Nau'i na farko shine kisa na ganganci, wanda shine aya ta biyu za ta yi magana akai. Kisa na ganganci shine mutum yayi nufin kisa kuma yayi amfani da abin da yaqtulu ghaliban aw adatan. Yayi niyyar kisan kuma yayi amfani da al'adance a abin da aka sani yau da gobe irin wannan abin yana kisa. To wannan sunan shi ganganci. Kamar mutum ya ɗauki wuƙa ya yanka mutum, ko ya ɗauki takobi ya sari mutum ko a ina ne, ko ya ɗauki bindiga ya harbi mutum, ko ya murgino ma mutum ƙaton dutse mai nauyi ya kashe shi, ko ya hau kan mutum da mota da gangan, ko ya zuba ma mutum guba ya sha da gangan. Duk wannan ana ce mai kisa na mene? Na ganganci. To shi hukuncin shi zai zo a aya ta biyu. Sai kashi na biyu shi aka ce ma shubuhul amd. Shi ba ganganci ba ne, ba kuma kuskure ba ne, amma yayi kama da ganganci. Shine mutum ya zamto an yaqsidal jinaya bima la yaqtulu adatan. Mutum ya nufaci yayi duka, amma kuma da abin da baya kisa a galibi. Amma mutum tabbas yayi ne yayi duka din, kamar wani ya falla ma wani mari. Kaga mari ba a san cewa mari yana kisa ba ko?
Amma kaga marin da gangan yayi shi ko, amma sai mutum ya mutu. Wannan ba a ce mai kuskure, ba a ce kuma mai ganganci, ana ce mai shubuhul amd. Wannan kisan yayi kama da ganganci, amma ba ganganci ba ne, saboda yayi niyyar marin amma bai yi niyyar kisa ba. Domin wanda ya niyyar kisa ba mari zai ba, takobi zai ɗauko ko bindiga ko kuma bulala, wanda ya ɗauko doruna ya shimfiɗa ma wani, yana cikin bulala kawai sai a ga mutum ya mutu. Kaga ita ma bulala ba a san cewa bulala tana kisa ba ko naushi. To irin wayannan abubuwa suke ce mashibhul amd. Wannan ba za a kashe mutum ba, sai dai zai biya diya mughallaza, kamar yadda bayani zai zo, zai ba da diya wanda yake za a tsananta wajen bin diya. Sai kuma kashi na uku shine wanda ake ce ma kisan kuskure, shine wanda mutum ko ya yi niyyar aikin ko kuma bai niyyar aikin ba. Niyyar aiki kamar mutum ya harba ainihin yana farauta, ya yi setin zomo da kibiyarsa ko wani tsuntsu, ya harba kibiya, mai kwanta shi samu zomon sai ya samu wani mutum sai ya kashe shi. Kaga wannan bai yi niyyar ya dake shi ba ko ya harbe shi, amma ya yi aikin da ya halatta yi, to wannan shi ake ce ma kuskure. Ko kuma mutum ya buge wani da mota, shi ma kisa ne na kuskure. To wannan ayar ta farko za ta mana bayani game da kisa na kuskure. Ya ce wa makana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, ko bai kamata mumini ya kashe dan uwansa mumini ba sai da kuskure. Wa man qatala mu'minan khata'an, duk wanda ya kashe mumini kisa na kuskure, nan kisa na kuskure, kuskure zalla ya shiga, kuskure mai kama da ganganci shi ma ya mene ya shiga, al-khatu wa shubhul amd duk sun shiga. To yana da aiki bi a kansa. Aiki na farko, fatahriru raqabatin mu'mina, zai yanta wuya mumina, mana zai sayi bawa mumini ya yanta shi, sai zama kowace gaba cikin wannan bawar ta zama fansa gare shi daga wuta. Wadiyatun musallamatun, wannan kafara kenan, shine haƙƙin Allah. Sai kuma haƙƙin wanda kai kashe musu dan uwa, kila yara ne ka kashe babansu, to sai ka biya su, ko ka kashe musu ɗa ko ɗan uwa, wadiyatun musallamatun. Sai kuma diya wanda zaka miƙa ta ila ahlihi, zuwa ga iyalan wanda ka kashe. Diya ita ce raƙumi 100 ko kuma dirhami 1000, dinari 1000 ba dirhami ba, wanda duk shekara akan kawo nisabin diya, yanzu ya kai wajen miliyan 30 da ɗoriya. To za ka ɗauko wannan diyar ka kawo ta gidan wanda ka musu kisa ɗin. Illa an yasaddaqu, sai dai in sun masu raka sun ce abin yafi, Allah ne ya kawo kisan, kisa ne na kuskure, eh kai ma ba da son ka kashe shi ba, mun yafi, amma ba haka ba sai ka biya wannan diya. Kaga haƙƙi biyu ne kenan ko? Akwai haƙƙin Allah shine mene? Kafara. Ita kuma zaka mene? Zaka yanta wuya ne, wuyan kuma mumina. Sai haƙƙin iyalan wanda ka kashe su kuma zaka wasu mene? Diya. Allah ce illa an yasaddaqu, sai dai in sun ma sarƙa sun ce sun yafi. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'min fa tahriru raqabatin mu'mina. Idan shi wanda aka kashe din ya fito daga wasu mutane makiyanku, wa huwa mu'min, amma shi mu'mini ne, kaman shi ya musulunta, amma dangin su gaba ɗayan su ba musulmai ba ne, kuma ɗoriya akan ba musulmi ba ne, abokan gaba ne na musulmai, akwai yaƙi tsakaninsu da musulmai. To su wayannan ba za ka ɗauki diya ka kai musu ba, domin abokin gaba ba a bashi dukiya. In ka ba abokin gaba dukiya, kamar ka ce ya ƙara ƙarfi ya so makamai kenan ya shiri. Idan an kashe musulmi sai aka bincika aka cewa bai da wani dangi musulmi, duk danginsa ba musulmi ba ne, kuma ba musulmi ba ne, kuma ana yaƙi tsakaninsu da musulmai, to sai Allah ce fa tahriru raqabatin mu'mina. Nan kafara kawai mutum zai yanta wuya mu'mina. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, idan kuma shi wanda aka kashe yana cikin wasu mutane wanda tsakanin ku ku musulmai da su akwai alkawari na zaman lafiya, bi ma'ana shi ba musulmi ba ne, amma dangin shi su ma ba musulmi ba ne, amma kafirai ne na amana, ahlul zimma ne, akwai yarjejeniya na zaman lafiya, to shi wannan za a ba su diya, fadiyatun musallamatun, za a ba da diya a mika ta ila ahlihi, zuwa ga iyalansa. Akwai saɓani kamar tsakanin malamai na musulunci, wasu ce za a ba da rabin diya ne idan ba musulmi ne, wasu kuma sun ce za a ba da diya cikakkiya. Wa tahriru raqabatin mu'mina, da kuma yan tawiya mu'mina. Faman lam yajid, wanda bai samu ba, bai samu mi ba, Fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, to zai azumin wata 2 a jere. To bai sami ba, bai sami diya ba, ko bai samu kafara ba? Bai samu kafara ba, domin wannan shine haƙƙin Allah. Mutum ba zai iya yanta wuya ba, bai da kuɗin da zai sai wuya ya yanta, to sai yayi azumi na wata 2 mutatabi'aini a jere, babu ainihin sharwa. In ya fara sai ya gama, in ya kuskure yayi guda 50 sai ya ce bari in huta, to guda 50 din sun zube, sai ya sake lale. Shine mutatabi'aini. Sai ya ce taubatan min Allah, wannan shine tubarsa daga Allah subhanahu wataala. In yi haka to ya samu tuba. Wannan fita ana magana da kuskure fa, ba magana da ganganci ba. So daga gane muhimmancin rai, Allah subhanahu wataala ya ba rai muhimmanci. Musulunci yana kare rayukan mutane. Sai ce wa kana Allahu aliman hakima, Allah masani ne kuma mai hikima ne, shi yasa ya shar'anta wannan hukuncin. So ka idan mutum ya yi kisa da kuskure, to wannan shine abin da ke zama wajibi a kansa. Zai yi kafara ta hanyar ‘yanta wuya. In ba zai iya ‘yanta wuya ba sai ya azumi 60, sannan kuma ya ba da diyya zuwa ga iyalan wanda ya kashe, sai in sun yafe mu. Amma ita diyya, kamar yadda malaman musulunci suka yi ijma'i, diyya ta kisan kuskure ba mutum ba ne yake biya shi kadai, a danginsa ne suke biya. An gane ko? Gaba ɗaya danginsa za su haɗu, kuma wajibi ne kowa sai ya kawo wani abu, kowa za a yanke mai haraji, kai ka kawo kaza, kai ka kawo kaza, ba wai shi kaɗai za a bari da diyar ba. Ina fata an gane. To wannan shine. To menene hukuncin wanda ya kashe mutane da yawa? In ya tashi kafara, kafaran mutum ɗaya zai yi ko kafaran mutane da yawa? Kamar direba ya buge mutane ko ya hatsari da mota. Direba idan ya hatsari da mota ko ya buge mutum, akwai lokacin da ake kama shi da laifi, akwai lokacin da ba a kama shi da laifi. Masana hanya wanda suke kula da hanya su ne za su duba abin, su kalli abin, su kalli motar shi da irin tukin da ya su ce wannan akwai ganganci. Abu biyu ake dubawa idan ya zama akwai ganganci ko sakaci. Ganganci a ce ya yi gudun da ya wuce iyaka, ko ya san tayoyin shi gaba ɗaya sun mutu, ko ya san burkin shi ya lalace, duk wani sunan shi ganganci da kuma sakaci. To idan masana hanya suka gano cewa ya yi ganganci, sawa buge wani ya yi, ko kuma ya ɗauko fasinja ne ya je ya hatsari da motar, aka gano cewa akwai ganganci, akwai abubuwan da ya kamata ya lura da su, gurin da yake ya wuce iyaka, wurin da ya shiga bai kamata ya shiga gurin ba, aka duba aka auna aka gane cewa ya yi ganganci, to zai kafara. Ya zama kisa na ganganci, ya kisa na kuskure afwan. Duk da ganganci yayi wajen tuƙi, amma kisan sunan shi kisan mene? Kuskure. Sawa buge mutum ne yayi da sakacinsa ko kuma hatsari yayi, to zai kafara. To shin idan mutum 10 ne a motar, kafarar mutum 10 zai yi? Maganar diya dai dole ba kowa diya cikin mutane 10 nan, domin kowanne rai ne mai zaman kansa, kowanne rai sai an bata diya. To amma ya game da kafara? To akwai maganganu guda biyu. Shafi'iyya da Malikiya da Ahnaf suka ce duk wanda ya kashe mutane da yawa, to kowane rai zaman kanshi yake, kowane rai sai ya mai kafara. Idan mutum ya kashe mutum 10 ko ya sababin mutuwar mutum 10, kaga zai yi azumi 60 60 su nawa? Su 10 kenan ko? Wata nawa kenan? Wata 20. Kaga zai daɗe yana azumi. Kuma in ya fara ba ajewa, in yi na mutum ɗaya to zai iya hutawa kafin ya fara na mutum na biyu. Kuma ma malamai suka ce shi magana kisa, shin idan mutum ba zai iya azumi ba zai iya ciyarwa? Domin dai Allah bai ambaci ciyarwa ba ko? Ya ce faman lam yajid fa siyamu shahrayn, wanda bai samu bawan da zai siya ya yanta ba to azumi zai. To ba zan iya azumi ba, zan iya ciyarwa? Wasu suka ce a'a, ai tunda ba a ce ka ciyar ba to ba za ka ciyar ba. La yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja, inda ana buƙatar ciyarwa din da an ambata, ana bayanin hukunci sai aka yi shiru ba a ce ka ciyar ba, to ba za ka ciyar ba. Wasu malamai suka ce a'a, zai iya ciyarwa idan kwata-kwata ba zai iya azumin ba. Likitoci sun gwada shi sun gane cewa in yi azumi zai mutu, to za a ciyar. Suka ce abin da yasa bai a ambaci ciyarwa a nan ba saboda ana magana ne wajen tsoratarwa. To ciyarwa kuma yana da sauƙi fiye da mene? Fiye da azumi. To yasa ba ambaci magana ciyarwa ba saboda kada mutum ya ganganci. Ina fata an gane. To malamai na farko suka ce kowane rai zaman kanshi yake. Saboda in kashe mutum, mutum ya kashe mutum 10 zai kafara mutum 10, kowa zai mai azumi 60, 60 60 su 10. Amma Hanafiya suka ce a'a, kashe mutane da yawa yani hukunci ne wanda yake ya zo akan sababi masu yawa, amma kuma ya faru a lokaci ɗaya kafin mutum ya ainihin sauke nauyin da ke kansa, saboda haka zai iya yin kafara guda ɗaya. Darul Ifta na ƙasar Masar suka ce a yanzu a wannan zamanin akwai tsari sabo wanda yake a da babu shi, kamar hatsarin mota, kamar hatsarin jirgin sama, kamar jirgin ruwa. Idan aka yi hatsarin mota aka samu birnin direban yana da laifi ko direban jirgin sama din yana da laifi, ya yi ganganci, zai yi kafara. To amma ba za a ce kafaran mutane 100 da suke cikin motar ba, ko mutane 200 da suke cikin jirgin. Wannan akwai tsanani. Musulunci kuma yana da ka'idar al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, tunda sababi ɗaya ne yasa suka mutu ko, to zai zama kafara ɗaya zai. Ina fata an gane, wannan shine ra'ayin Ahnaf. Kuma Darul Ifta na ƙasar Masar suna ganin wannan fatawar za ta fi dacewa da abin da ya shafi hatsarin mota da hatsarin jirgin sama da hatsarin jirgin ruwa. A lokacin da aka samu direban yana da laifi, to zai kafara mutum ɗaya ne, saboda haƙƙin la mabni al musamaha. In aka ce haƙƙi ne na Allah, to an yana gina shi akan rangwame. Amma haƙƙin mutum keke da keke ne, sai ka biya. Shi mutum baya yafiya, domin mutum talaka ne, yana buƙata ko kullum yana buƙata ya ciku. Shi ko Allah ganiyun ne, saboda ka haƙƙinsa tunda a lokaci ɗaya abin ya faru, sababin da ya kashe shi sababi ne ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya. To in kai ka fara ɗaya a wannan fatawar ta gamsar. To amma wannan yana da bambanci da mutumin da ya kashe mutane da yawa da sababi mabambanta. Ina fata an gane, sababi mabambanta. Kaga wannan sababi ɗaya ne. Amma idan mutum ya yi kisan ganganci, ya ɗauki bindiga ya buɗe wa mutane wuta, bisa kaddarawa sai ƴan uwan da aka kashe ɗin suka ce gaba ɗayansu sun yafi, mana sun haƙura, ba za a yi ramuwa ba, ba za a kashe shi ba. To a wannan halin sai ya yi kafaya ma kowa kafara, domin wannan ya kashe su ne kowanne ya mai kisa ta musamman, ko ya harba wannan, bayan minti ɗaya ya harba wannan, ko ya yanka wannan. To kaga wannan kowanne hanyar da ya bi kashe shi ta mene, tana zaman kanta ne. To in duka iyalan wanda aka kashe din dukan suka ce mun yadda ba za a kashe shi ba, ya ba mu diya. To bayan ya ba kowa diya, kuma kowa sai ya mai kafara. Amma idan da kaman direba ne na mota ya yi hatsarin mota, aka gano cewa akwai sakacinsa, to zai yi kafara guda ɗaya akan wannan fitowar, insha Allah ta gamsar. Ina fata an gane. Amma ko sanda direba zai yi hatsari a ce bai da wani laifi ma, kamar direba zai ya zo wucewa titi ne na mota, wani ya faɗo, yana kan hanyar shi kawai wani ya taho a guje, ya zamto shi ne ma ya afko ma direban. Duk yadda direban zai iya kauce, ba zai iya kauce mai ba. Har ma idan da zai kauce mai, to zai iya halaka kan shi ko ya halaka na mota. To a nan bai da wani laifi. Ko kuma ko da 'yan motan ne aka gwada aka tabbatar da cewa direban wani rami ne wanda bai san da shi ba, yana cikin tafiya kawai motar ta faɗa rami, to wannan ba zai kafara ba. Ko kuma ya hangi ramin, ya yi ƙoƙarin iya bakin ƙoƙarin ga ya kauce ma ramin, wajen kauce ma ramin motar ta faɗi, to kaga wannan shi ya ma kyautata ne, ƙoƙari yake ya tserar da su ko. Saboda haka wannan shi ma bai da kafara, bai diya a kansa. Saboda idan an yi hatsari, masana Road safety su ne za su iya tantance cewa wannan hatsarin akwai hannun direba a ciki ko babu mene, ko babu hannunsa. A wannan ne za a gina hukuncin zai kafara ko ba zai kafara. Allah sauke. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wancan abin da shafi kuskure kenan. Amma duk wanda ya kuskura ya kashe mumini da gangan, Allah kiyaye mu, kashe mumini da gangan laifi ne mai girma. To ga sakamakonsa, Allah ce fajaza'uhu jahannam, sakamakonsa shine wutar jahannama na farko kenan. Wa ghadiba Allahu alaihi khalidan fiha, kuma zai dawwama a cikin ta. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah yayi fushi da shi, Allah kiyaye mu. Wa la'anahu, kuma Allah ya tsine masa. Wa a'adda lahu azaban azima, kuma Allah ya mai tattalin azaba mai girma. Saboda ka laifi na kisa shine laifi mafi muni bayan shirka. Kisa Allah ya gwama su, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, shirka kenan ko, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, kisa kenan. Isa hadisi ya tabbata, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la zawalud dunya ahwanu inda Allah min qatl rajulin muslim. Duniyan nan ta gushe ya fi sauƙi a wajen Allah fiye da kashe mutum musulmi. Hadisi ya zo a cikin Sunan Nasa'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaji'ul maqtul muta'alliqan biqatilihi yawm al-qiyamah. Wanda aka kashe zai zo ya ɗanfar ya shaƙe wuyan wanda ya kashe shi ranar tashin alkiyama. In ya sare mai kai ne, haka zai taso kan shi ɗaya, ɗayan kan shi yana hannun shi ɗaya, ɗayan hannun kuma ya riƙe wa ya shaƙe wanda ya kashe shi. Ga kan shi a hannunsa, amma yana magana yana ya rab sal hadha fi maqtalani, tambayi wannan saboda me ya kashe ni. Ko da ka kashe shi ne wajen yaƙi, sai ka ce qataltuhu litakuna lakal izza. Idan musulmi ne ya yaƙi fi sabilillahi ne, sai ya ce ya Allah, na kashe shi ne saboda izza ta tabbata gare ka, saboda addinin ka ya tabbata. Sai Allah ce haka ne, sake shi. Idan kuma ba saboda haka ba ne, sai wane ce a na kashe shi ne saboda wane ya samu mulki, na kashe shi ne saboda in samu duniya. To sai Allah ya ce lallai yau ka tabbata duk wani laifinsa ya koma kanka. Fa ya wi fin nari 70 kharifan. Sai Allah ya sa asulmu ya sha a wuta, sai ya yi shekara 70 bai kai ƙarshen wutan ba. Allah kiyaye mu. Saboda wannan shine sakamakon wanda ya kashe mumini da gangan. To za mu tsaya ne insha Allah saboda ƙurewar lokaci. Akwai matsala game da hukuncin wanda ya kashe mumini, zai iya tuba ko ba zai tuba ba. Akwai ruwaya daga Abdullahi dan Abbas tana cewa duk wanda ya kashe mumini da gangan bai da tuba. To amma za mu ji abin da sauran malamai suka faɗa, amma dai wannan shine hukuncin wanda ya yi kisa na asali. Allah ya mai alƙawarin wutar jahannama, kuma ya tsine masa, kuma ya yi fushi da shi, kuma duk laifin da mutum ya yi wanda ka kashe ɗin, ka cokan za a ɗauko laifinsa gaba ɗaya a ɗaura kan wanda ya kashe shi. Inni urida an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar. Haka ɗan annabi Adam na farko ya faɗa ga ɗan uwansa da zai kashe shi, ce ni ba zan kashe ka ba, amma na san idan ka kashe ni gaba ɗaya laifin da na taɓa yi Allah zai ɗauko shi ka cokan ya ɗora a kanka. Wannan shine sakamako na farko da za a mai. To idan mutum ya tuba fa, to shine abin da za mu ji gobe insha Allah. Za mu tsaya nan, abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kurakuran da muke kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.